Na ji baka da kuɗi, kana da ƙafa. Mutum nawa ne bai da ƙafa? Mun ji baka da kuɗi, kana da kunne. Mutum nawa ne bai da kunne? Mun ji baka da kuɗi, ba ka samu appointment ba, amma kana da idanu. Mutum nawa ne bai da ido? ‘Ya'ya nawa ya haifa amma bai iya ganin wadda ‘ya'yan suke, balle ya ga shawa. Ko matan shi ta yi kwalliya, oho. Yaro ne yana da siffa mai kyau da zai gani ya dan ji daɗi a rai, oho. Sai dai ya lalaba, ya lalaba, ya ce wane na Aminu na sani ba. In ma ba a yi sa'a ba, dukkan ni'ima Allah ya yi maka. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadaynahu najdain. Manyan ni'imomi kenan. Kaga wannan tongue, language, harshe, ka yi magana ta fita. Wani bai iya magana ta fita, bai iya magana ta fita. An kashe ɓangarora uku na chemicals masu ba da taste na suwa, na sowa da bitter da sweet, an kashe su, bai da taste. Wani muryan ma bai fita cikin makogoro, an ɓaɓɓata abin nan ɓangare esophagus, an ɓaɓɓata shi. Bai da good enzyme styling wanda zai iya ba da amfani ma ga abin da zai ci abinci da shi ko murya ya fita, babu. Kai dukkan na wannan Allah ya baka. Kurun abin da bai maka ba, kuɗi ne bai baka ba. To da bai baka kuɗin ba, kila akwai abin da Allah ka nufi. Da yawa akwai ustazin da bai da kuɗi, Allah kuma ya ga yana musulunci aiki, amma ya hana shi kuɗi. Dan agaji ne, ya ba da rayuwar shi ga aiki Allah, Allah ya hana shi kuɗi da gangan, saboda kila in an ba shi kuɗi, kila tsohon shege zai zama. Shi kuma Allah ya fi so ne ya zama mummuni. Hikimomi ne na subhanahu wa ta'ala. Saboda ka ba dole ne sai in Allah ya baka kuɗi yake son ka ba, ba dole ba ne. Wani ana ba shi kuɗi domin a jarrabe shi, wani ana yi ne talaka don a jarrabe shi. Wa fi kullin khair, babu wanda ba alheri ba wallahi. Akwai waɗanda talauci wurinsu alheri ne, Allah shi ya san gaibi haka. Akwai waɗanda talauci wurinsu sharri ne, Allah kuma shi ya san da haka. To Allah ya ɗora mu ga abin da ya fi zama alkhairi a kanmu. Wata rana wani general zai yi takarar zaɓe, sai aka gayyace ni, ni da shi wurin buɗe musabaka. Ni zan yi wa'azi, shi ko babban bako, kuma ya cika fom zai yi takara. Sai ni ce, in wannan takara da wani zai yi alheri ce gare shi, gare mu, Allah ya bashi. In ba alheri ba, aka ce kai, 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 kai. Magana da aka hana yin ida kenan. Wato ko ba alheri ba ne dai yaya? Wannan kuskure ne wallahi. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san abin da adda kyau gare mu, ba mu sani ba. Wallahi ko da ni dawo gida ya kai karata ga Sheikh Imamu Ikara, Allah ya gafarta masa. Yace kawa malam wa'azi, zafin nan nashi yayi yawa. Shi yasa muna son mu taimaka mishi, mun ki taimaka mu, ya cika zafi wallahi. Ikare ya buga ya tambaye ni ya haka yi, ne faɗa mai. Ya ce to Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka ya jama'a, mutum ya ba Allah uzuri shi kan shi. Dole abin da duk Allah akwai wani hikima, bai hana ka ba kuma ka yi addu'a ka ce ya canza maka. Ga abin da ya yi ka yi zaɓen maka, kai in akwai takura ya halatta ka yi addu'a, ka roƙi a canza maka wannan tsari, a mashe ka ga wani tsari. Amma ko da za a mai da kai ga wani tsari, ka nemi Allah ya sanya albarka ga inda kuma ya mai da kai. Kada ka yi addu'a kawai ido ruhe, kai dai Allah ya baka dukiya, ka ce in dai Allah dai shi bani kuɗi. In ka ce Allah shi baka kuɗi amma masu albarka, ka dinga sa istisna'i. Kamar wata wata da muke yi, mutum ya aihu ya gaya maka wani an yi mai aihuwa, mi an ka samu? Ce a an samu namiji. Sai ya ce namiji, masha Allah, masha Allah, Allah sharaya. To kalma Allah sharaya kadai bai yi ba. Abin da annabi ya karanta da mu, Allah ya sanya albarka, ko Allah ya sa alkhairi. In ma Allah sharayan ya yi damuwarka, to ka sa sharaɗi, Allah ya raya shi akan sunna. Ka ce dai Allah ya raya, ya raya shi ya zama ɓarawo. Ba ca kai a raya shi ba, an raya shi. Manuwa raya ya girma ko, to ya girma, amma ya zama ɗan gungume dai. Saboda ka kana buƙata, Ubangijinka yana da arziki mai yalwa, alherin shi ya buɗaɗa.
To haka komi za ka roƙa, cika buhunka da roƙon, cika buhunka da roƙo mai kyau. Muna fata Allah ya sanya albarka. Duk dai wa'in laifuffukan da Allah ya faɗa, Allah ya ce babban dai abin da ya kawo mai aikata wa'in laifuffuka, an kana dama liwa bane, don ya ga shi ma'abuci dukiya ne, dukiya ce ta sayi shiga wannan fitina. Kuma ya ga shi da kanshi, ya ga cewa shi yana da 'ya'ya masu yawa. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka da hawayen shi, kuma ba kwaɗayin tara dukiya ba ne, maslaha ce ta da'awa, maslaha ce ta jihadi. Yayyada bayan an gama gazwatu Badrin, an ƙare yaƙi, Annabi sai yayyada da su karɓi wani abu, ya karɓi shawarar Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ya bar shawarar Umar. Amma a ƙarshe da Allah ya aiko aya, Allah ya ce laula kitabun.
ولولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم.
Kuma baya kaɗan, ma kana
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Mi an matsala?
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Ga mushkila, turiduna aradad duniya, haka Allah ya faɗa. Sai Annabi ya fashe da kuka, shi da Sayyidina Abubakar. Jeji ma suka koma ƙarƙashin wani icce bayan saukar wannan aya, suna ta kuka saboda su wanga abu da suka ce a'a. Domin shi Sayyidina Umar, me shawara kaɗan Hattab radiyallahu an, ya ce ya manzo Allah, don mu kashe su gaba ɗaya, don mu nuna ba mu son kahirci, mu kashe su. Annabi ya jijjiga kai, ya ce kai fa Abubakar, me shawaran ka? Sai ce kan mu kashe su Umar, wayan ga akwai dangin mu ciki, kaga an yi arziki cikinsu, akwai Abbas ammi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas ya yi wa musulunci hidima, ya yi wa musulunci aiki, shi ya zama CSS na majalisar Annabi.